Dawowa za su yi su gaya wa Allah, to mun duba cikin aljanna ina su wani suke, ba mu gansu ba. A waɗannan ai laifi suka yi mun, shi yasa na ce wuta za a kai su. To ya za ka kai su wuta? Ba za ka kai su wuta ba. To ba ku ga irin sabon da suke mun ba? To mu ba ka ga irin alherin da suka dinga mana a duniya ba? Ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa. Manzo Allah ya ce ba wata jayayya da za a yi a duniya irin wannan jayayyar da za wa'annan bayan da za su yi da Allah. Su kuma irin nasu mukamin kenan. Ce to ya kuke so a yi? To fito da su za a yi. Ce ku je ku fito da su, shi kenan. Sai su tafi. Kaji irin nasu mukamin kuma. To kai ka ɗaukan an tashi gaba ɗaya kowa gaba ɗaya irin layin irin tafka tafka irin wannan layin kai ma kowa zai tashi? Ai ba haka ba ne. Akwai waɗanda kuma Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani, su kuma kawai ƙarƙashin inuwa ya wata rumfa ita na dan musu, ku zo ku zauna a nan sai an gama komai. Waɗansu kuma rijalu ne ga su nan da su za a dinga kaiwa da ku. Ai kiyama abubuwan da yake cikin ta ba kaɗan ba ne malam. Ƙwarai. Abubuwan da za a yi ba 'yan kaɗan ba ne. Eh, mashhadi ne babba. A ƙarshe duka a haɗu sai dulujudi ya bayyana. Ya fito kowanne ya dinga masa jin.